اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعث مقام محمود الذي بعثه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على بسم الله الرحمن الرحيم. Ci gaba da bayani akan sirar Imam Malik kamar yadda ta zo a cikin littafin Siyaru a Alamin Nubala na al-Imam Zahabi. Mun tsaya a wajen ruwayan Nasru bin Ali al-Jahdami. حدثني حسين بن عروة قال قدم المهدي. Mahadi a lokacin shine shugaban daular Abbasiyya. To da kansa na matsayinsa na shugaban musulmin duniya ya zo Madina. Fa ba'asa ila Malikin bi alfai dinarin, sai aika Imam Malik kyautar dinare 2,000. Kowane dinare 1,000 daidai yake da miliyan, kowane dinare daidai yake da miliyan 95 kuɗin Najeriya a yanzu. Da haka miliyan 100 kenan da 80 ko? Da 90. Abin da ya tura masa kenan. Sadaka, kyauta daga president zuwa ga malam. Amma bari ku ji abin da ya faru kuma. Au bi thalathati alafi dinarin. Wata ruwayan aka ce a'a, 3,000 ne ma, wato an ƙara miliyan 95 akai, sai zama nawa kenan? Miliyan 280. Sun matahu Rabi'u ba da zalik. Sannan sai wakilinsa Rabi'u ya zo bayan na faƙala, ya ce ya faƙala inna amirul muminina yuhibbu an tu'adilahu ila Madinati Salam. Bayan 'yan kwanaki Imam Malik ya ji daɗin kuɗi ya karɓa, sai kuma aka ce shugaban ƙasa ya ce yana gayyatar ka ka zo fadarsa. Faƙala, sai Imam Malik ya ce ƙalan nabiyu sallallahu alaihi wasallam almadinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Ya ce Madina ba wanda zai raba ni da Madina. Annabi ya ce Madina ta fi musu alheri da sun kasance sun sani. Kun ji abin da ya ce? Sai ce almalu indi ala halihi. In kuɗinsa yake so dama ban taɓa ba. Tunda aka bani kyautar dama nake jira ko wani abu zai taso sai na ajiye ta. In matsala ta taso in mayar. Zaka in dan ya bani dinare 3,000 ne suna nan ajiye. Almalu indi ala halihi. Kuɗi suna ne yadda suke, in kuɗin sa yake so a mayar masa sai a mayar masa. Amma ina makaranta ana koyar da ɗalibai in tashi kuma in koma inda ake daula. Ya ce a Madina ba wanda zai raba ni da Madina. Amma kuɗin da ya bani ne yasa ake so kuma in tashi, to kuɗi suna na yadda suke a zo a karɓa. Mahmud bin Ghailan ya ce haddasana Ismail bin Dawud al-Mikhraqi sami'tu Malikan yaqulu akhadha Rabi'atu ra'ayu biyadi. Yace malam Rabi'atu ra'ayu ya kama hannuna, faqala wa rabbi hazal maqam. Yace na rantse da Allah da ya halicci wannan matsayin, ma ra'aytu iraqiyan tammal aqali. Yace ban taba ganin mai mutumin Iraki mai cikakken hankali ba. Wasu mita Malika ya ƙulu kana a tsawo bin Abi Raba da ifal akali. Sai ma Mali ya ce haka ne kuwa, ga wani babban malami da ya fito daga garin kuma wallahi bai da cikakken hankali. Bisa duk rigima daga nan take fitowa da duk masifa. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam ya nuna nan, ya ce nan gurin, daga nan gurin karna shaidan zai fito. Duk fitintinin nan, Shi'a, Khawarij, Mu'tazila, wane ne, Jahamiyya, duk wata musifa daga nan ta dinga fitowa. Ana aka kashe Sayyidina Ali. Yan tawayen da suka fito daga Misira da nan suka kashe Sayyidina Usman. Wanda ya kashe Sayyidina Umar duk daga nan suka fito. Duk wata fitina daga nan ake kunno ta. Har yau kuma mafi yawa fitintun da suke damun ƙasashen musulmi daga wannan yanki ake kunno su, Iran da Iraki, daga nan ake kunno fitintunu. Kaga shi tsohuwar magana ce. Yasinu bin Abdul Ahad haddasani Umar bin al-Muhabbir Ru'aini qala qadima al-Mahdi al-Madinata Yace shugaba Mahadi ya zo Madina, fa ba'asa ila Malikin, sai aika Imam Malik cewa ya zo. Fa atahu, tunda shugaba ne ya zo gari, ai kaga aje gurinsa ko? Yanzu misali shugaban kasa ya zo Kano ya ce yana so ya ga malamai, ba sai maza maza mu wanki mu sa mu su kola mu tashi mu je ba? To shugaban kasa wasa ne? Ya ce malamai su zo sai mu su kola ko? Ka gani mu gwangwaje mu je mu ga shugaban kasa, feshe turare, na gani a sharce gemun nan mata su shafa masa turare na daga gida a tafi ana ƙanshin sunna. Sai ya ce ya zo. Faƙalar li Haruna wa Musa. To yana da 'ya'ya guda biyu shi shugaban ƙasan. Bayan an gama gaisawa da malam an masa fatoyi, sai ce isma aminhu, sai ce 'ya'yansa, kai ku dinga karatu a wajen Malik. Kaga ya ba shi ɗalibai. Fa ba asa ilaihi, to sai ya tura wa Imam Malik cewa ya zo fada ya karantar da 'ya'yan. Ta a nan za a yi ta. Falam yujibhuma. Imam Malik ya ce haba, makarantar ta tashi ta koma gidan mai mulki, sai dai ya turo su su zo su zauna su yi karatu cikin mutane. 'Ya'yan manya ne, bai ce ko 'ya'yan waye, ai tawazu ake so su koya, su zo makaranta su zauna cikin jama'a. Fa'alamal mahadiya, sai suka gaya babansu cewa ka ba mu malami kuma mun ga ya toshe zo ya karantar da mu yaƙi. Fakallamahu, sai ce ya Malik, na baka ɗalibai ka koya musu karatu kuma sun ce sun gayyace ka baka zo ba. Faƙala ya amiral muminin, al'ilmu yu'ta ahlu, al'ilmu yu'ta ahlu. Sai ce ya amiral muminin, shi ilimi gurin mai shi ake zuwa, shine zai daraja, amma ba mu za mu ɗauki ilimin mu kai shi fada ba, fada ce za su zo nan su koyi ilimin. Na'am? Yawwa. Faƙala sadaka, shi kuma shugaba ne mai sauƙin kai, sai ce sadaka Malikun, sira ilaihi, ku tashi ku tafi makaranta, maza a raka su ku tafi makaranta. Ce haka ne. Su da suka kame a gida tunda babansu president ne, sai suka kame a gida suka ce wai malam ya zo. Ce ta ce ba za a kace musu ba za a zo ba. Suka gaya babansu, ranka ya daɗe, mun kira Mali ya zo ya koya mana karatu ya ƙi aika. Ya ce ya Mali ya haka? Ya ce aba kar an ce aba ranka ya daɗe, ai ilimi ne, su za su zo. Eh, ice in sun zo shine ilimin zai daraja, amma muka kai musu muka ba su, wataƙila ma ka je ka tarar ba su yi wanka ba, a ce jira malam yaran ba su tashi ba. Ka gama a ce to kai kun gama cin doya nan ku zuba ku kai wa malam, ku kai ustaz. Eh, ragowa da suka ci su kai ustaz. Da ce ustaz ga doya nan ka gama ci yaran sun ce za su fito. Ce to ba komai, a gaishe da hajiya. In ma suna yin wani abu a bari ko gobe a ci gaba. To ina karatu zai daraja? Falamma sara ilaihi, da suka tayi suka je makarantar Malik, faqala lahu mu'addibuhuma, sai mai koya musu mai ladabtar da su ya ce iqra alaina, karanta mana. Faqala inna ahlal madinati yaqra'una alal alim kama yaqra'u as-sibyan alal muallim. Sai ce su mutanen Madina su suke barin ɗalibi yana karantawa, su kuma malaman suna gyarawa. Sai a ce karanta, ka za ka ɗauka kamar yadda ake mana darasu, ai maka darasu kuma ka zo kai biye a gaban malam. Akwai wani malami yana da wata bulala ba ta da tsawo, saboda ba baya samu ba wuya take samu. Sai ce karanta, kana yi kana kallonsa, saboda in ka sunkuya ɗin nan kana yin ɓata sai dai ka ji bulala a bayanka. Biye kenan, wannan ya fi komai wahala, saboda kana yi ana gyara maka. Kowa ba zai manta inda ya taɓa cin duka ba a wani guri da yake da wahala faɗa. Kowa ba zai sana makaranta allo gurin da aka yi masa bulala a kansa ya faɗe shi daidai. To saboda haka haka suke koyar da yara. Faiza aqta'u, idan sun yi kuskure aftahum sai ya gyara musu. Faraja'u ila al-mahdi, sai suka koma wajen Mahadi, fa ba'asa ila Malikin fa kallamahu. Suka koma suka ce su ko ba haka suke karatun ba, su sun fi so suna zaune Mali ya dinga karanta musu, su kawai suna ji.
Su ba za su yi karatu ana gyara musu ana kwarfa musu mari ba, su yayan manya ne. Sai suka koma suka gaya babansu, baban ya sake kira Imam Malik. Faƙala samitu bin Shahabin ya ƙulu jama'ana hazal ilma fi raudati min rijalin. Yace na ji Ibn Shihab yana cewa mun tara wannan ilimin ne a cikin dausayin mazaji, gida gida muka je na malamai muka kwaso. Wa hum ya amiral mu'minina, barin gaya maka su waɗanda suka ba mu karatu a muka ji wahalar da muka sha: Sa'id bin Musayyib, Abu Salama, Urwatu, Alqasim, Salim, Kharijat bin Zaid, Suleiman bin Yasar, Nafi, Abdurrahman bin Hormuz, wa min ba'dihim Abu Zinadi, Rabi'a, Yahya bin Sa'id wa bin Shihab, kullu haula'i yuqra'u alaihim. Duk waɗannan shika-shikan malaman in muka je mu muke karantawa suna gyara mana. Su kuma ya za su zo da wani tsari su ce sai dai a dinga karanta musu suna ji? Wala ya qara'una, su ba sa karanta, sai dai kai ka karanta, kai ɗalibin ka zaka dinga karanta suna ji suna gyara ma. Kamar yadda ake koyan Qur'ani haka suke koyar da hadisi. Faqala fi haula qudwatun, sai shi Amiru ya ce to gaskiya kan waɗannan ayi abin koyi ne. Ya ji an faɗi gaggagaggan malamai. Siru ila, ya ce kai ku tashi ku je yadda ya ce ai haka za a yi. Faqra'u alaihi, ku je maza ku karanta yadda ya ce din. Fa fa'alu, suka je suka koya. To kaga yadda da ake zaman lafiya tsakanin sarakuna da malamai, ba mai zagin kowa, sai dai ko da dinga za a wulaƙanta sai ya gyara. Kaga 'ya'yan sarki yanzu wani aka ce maka firazan ya ce zai turo yan ce a sosai, ai sai ai ba sun zo ba saboda security ga kidnapping, ai a jira ina nan tafe. To jama'a ku yi haƙuri, na samu koyarwa, jama'a ya ai mun afuwa, an rufe majalisin ta, ai mun afuwa. Kaga ƙarfin zuciya. Yanzu Imam Malik baka musu addu'a ba, dan Allah me za ka yi musu? Yasa duk wanda ya taba su baya gama lafiya. Eh, to nan za mu tsaya insha Allah. Mai tambaya ya ce malam, kuskuren baki sai an saka ɗan yatsa? A'a, kurkurar baki fa daban, shi kuma aswaki shine ake yin aswaki, a fara yin aswaki sannan da an zuba ruwa sai a kurkure sai a zubar, ba a sa ɗan yatsa. An ce wanda ba shi da haƙora shine zai sa ɗan yatsa saboda ya gogoga dasashin, amma kai ba ka sa ɗan yatsa. Ko kuma kuskura za a yi, kuskura kawai za a yi. Allah ya ƙara malam imani. Dangane ga gashin mage da yawunta, wasu mutanen suna cewa yana sa cuta, to waye sawa? Tunda dai mu ga mu da mage, a gani na da mage da yawa a gidana, amma ni ban taɓa jin wanda ya ce ya kawo su. Haka suke ta yara su zo su tsoma baki a furar yara, a bige bakin ta, yara su sha a ba su, kuma su zo su tsoma nasu. Kaga wata ran akwai ta mage da ita tukunya ma take shiga ta ɗau nama in ba a rufe ba. Ana suya Allah sai ta danƙe nama ta yi waje da shi, a je a fusgo a hannunta a wanke a mayar mutane naman su. Haka ake ta rigima da su, sun zama 'yan gida. Ni ban di ko wani bincike na zamani ya tabbatar da haka ba, amma da ana cewa gashin mage yana sa tari, duk waɗannan ni dai ban gani ba. Ha? Duk ƙarya ne, duk mai mage ya san wannan. Kuma in ka saba da mage, duk inda ka tafi sai in ta ji sai dawo baka sai ta tashi sai ta zo, musamman ka saba mata da ɗan kifi ko ƴar ƙaya ko ɗan ƙashi za ka tawo mata da shi. Kyau mage yana da daɗi. Akwai wata mage sai da na abin nan ɗinta, ‘yan daba suka zo suka make mai ita suka cinye. Haka suke, ta girma ko barbara ta tafi suka tare ta can suka make ta. Akwai wani kuma zuru da yake gidan baba ta ya ba mu mamaki, da ta yi tafiya wala sai aka neme shi aka rasa. Amma ranar da ta dawo sai kawai gashi ya dawo, aka rasa ina ya tafi, to ya je buya, aka yi ta neman sa sama da ƙasa, da ya gaba kowa gida kawai ya yi tafiyarsa. Amma ranar da ta sauka daga Saudiya kawai sai aka ga ya dawo. Na shi ma na jin tafiyar ya wani gurin. So kaga kenan wannan yana nuna mana cewa da tana da wani dafi ko tana da wata illa da hadisi ya faɗa ko kuma da bincike ya tabbatar, to kaga ba ɗaya ba wani surkula da za a zo a gina a kai.
Kuma yasa kaga manyan asibitoci da ƙanana ake aje maguna saboda shigar kunama da irin macizai haka. Su ne maganin maciji. Komai girman maciji suka yi mata taron dangi sai sun kashe shi. Haka in kunama ta shigo za ga sun ɗauke ta sun kashe ta. Ɓeraye waye, sai ka ga gurin asibiti tsafta. Su kuma suna ji, in ka kama ta ka nuna mata inda za ta dinga yin kashi, aka je aka dangana kanta a gurin, aka yi mata haka, to nan za ta dinga zuwa ta dinga yi. Ka sama mata masa.
Su masu ce magen nan ko yawu da gashi yana jawo cuta, mun gansu suna kwana da karnuka, suna sa kiss su yi baki da karnuka. Akwai najasan da ya fi wannan? To me yasa ba su faɗa ba sai mage na musulunci?
Ai shakiyanci ne. Kuma kwanan da wani ya tura min wani bidiyo ma daga Amurka, wata ta auri kare. Biki aka yi sosai, aka je coci, aka ba ta zobe ta sawa karen, fasto ya ɗaura musu aure. Ta auri kare, ta yi masa kiss karen, ta kama karanta, an yi masa ekot haka, an sa masa. Kuma ɗazu wani ya turo wani abin takaici, wani addini ne a India, shugaban addinin da mataimakinsa na ɗaya da na biyu da na uku duk zindir suke yawo. Tumbur fa, tumbur yadda ka san jariri ana haihuwa sa, wallahi haka ya fito tumbur, gashi nan ba riga ba wando ba ɗan kamfai ba komai, kuma ana ta faɗuwa ana gaishe shi, ana ta faɗuwa ana ta zubewa a ƙasa ana gaishe shi, yana haka tumbur fa, gajelarsa tana ta yawo haka. Na ce kai, wannan Allah, Allah mun gode ba da kai mu musulmi, Allah mun gode ba da kai mu musulmi. Kuma faɗuwa ake ta ana gaishe shi. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni'imar musulunci ba ƙaramin daɗi gare ta ba. Allah ya ba mu sa'a, ya ba mu dacewa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.